Wannan hawayen kuma haka daga ina?
Wallahi ina son shi ne kuma baya so na.
Me yasa kike son shi baya son ki?
Ni ma ban sani ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokacin na yi saranda.
Ba kenan.
Na kawo da ido.
To, yanzu kawai na zo hira. Muna tare da ke muna hira sai ki ce in yi hawaye. To zan iya kuwa?
Na kawo da ido, ba fa na kallon ki.
To, Allah ya ba mu ikon iyawa.
Bismillah. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu a wannan bigire na Faɗi Kawai. A yanzu momi tana cikin, wato za mu iya cewa momi tana cikin hot seat. Momi Gombe? Ko da yake masu kallo a gafarce ni, Salima ce. Salima. Salima, ya aka yi haka?
To aiki na ban dariya.
To masu kallo duk kun natsu kuma mun natsu. Masu kallon mu da sauraron mu, ya nuna Khadija Hassan Sani na yi nasara. Da haka nake cewa momi tana buƙatar jarumta a nan gaba. Domin kuwa hawaye ya kasa zuba, wanda idan Khadija Hassan Sani ne cikin sakanni kaɗan za ku ga hawaye yana kwarara, amma momi ba su kallon mu da sauraron mu, gaskiya ɗan amana ya iso. Malama Salma, wannan hawayen kuma haka daga ina?
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
To jama'a, ku saurari wannan bawan Allah ku ji.
'Yan Kannywood, 'yan iska, fetsararru, lalatattu, karuwai, kawalai, 'yan luwaɗi su ne suke ba da mahangar menene ƙasar za ta yi. Su ake bawa kwangilar tallata shugabannin da za a zaɓa. Ƙasar da waɗanda suke mafiya lalata da fanɗara su ne waɗanda ake ainihin wato ɗauka a matsayin su ne mahangar al'ummar ƙasar. Mawaƙi ya yi gaskiya.
To, jama'a, kun ji dai abin da wannan bawan Allah ya faɗa. To, na farko dai ina so in ja hankalin mutane cewa lokaci fa yayi, wallahi ba za mu lamunci mutane su rinka hawa mumbari da sunan malinta suna cin zarafinmu, suna cin mutuncinmu ba, domin ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Babu wata aya ta Alƙur'ani da ta ce kai mutum ƙazafi. Hasali ƙazafi yana da hukuncin sama a addinin Musulunci.
Sannan babu dalilin da za ku dinka hawa mumbari da sunan malinta, saboda muna girmama kalmar malinta mu a society ɗinmu na Malam Bahaushe, Hausa Fulani. Muna girmama kalmar malinta saboda girmanta a cikin addinin Musulunci. To ba wannan dama ta sa muke yin shiru da duk abin da ake mana. Amma in ka ɗauki lalacewar Najeriya, kashi 60 na lalacewar ƙasar nan waɗannan malaman ne 'yan jari hujja masu da'awa da ci da addini, su suka lalata ƙasar nan. Wallahi ko ka fara ba zan ba. Kuna zuwa kuna gaya wa manyan ƙasar ne abin da Allah ya ce? Kuna ɗauko musu ayoyin Ƙur'ani da hadisi kuna gaya musu? Idan kuka je gaban su, bukatun ku kuke zuwa da su. Yawancin su iyayen gidanmu ne, muna zuwa mu zauna da su. Idan muka je da kansu suna ce mana, ku rabu da waɗannan malaman, ci da addini yake kawo su. Yawancin ku in kuka je gaban su, abu na farko da kuke fara bukatun ku, nawa aka bawa masallatai? Filayen masallatai nawa aka ba kuka cinye? Nawa kuke zuwa ku karɓi filaye da sunan makarantu ku cinye? Nawa kuke haɗa ake ba ku kuɗaɗe da sunan abin da ya shafi addinin Musulunci, sai dai a zo muku da kes kun raba kuɗaɗen a tsakaninku, kun cinye kuɗaɗen? Wannan abin na farko shi ya fara karya lagon manyan ƙasar nan, suke watanda da baitulmalin Najeriya, saboda ku Allah ya ce Annabi ya ce din bata tsorata ku ba, ku malamai. To ina kuma ga su jahilai ko mu iri irin mu da ba addini ba karatu muka yi na addini mai zurfi ba. Lalacewa ƙasar nan tana hannunku kashi 60. In an ɗauko duk wata gurɓacewa al'umma, kashi 60, muni mafi muni shine malaman da suka lalace, suke zuwa gaban masarauta, gaban sarakuna, gaban shugabanni da sunan bukatunsu, ba da sunan abin da Allah ya ce na addini da za su yi jagoranci al'umma ba. Sannan yanzu ba ku da wani abu akan mumbarinku sai faɗa a tsakaninku, sai ƙananan maganganu, sai zage-zage, sai jifan wane da wane. Malami nawa na ji da kunne na yana aika wa malami dan uwansa akan mumbari, yana ce masa, yana zagin sa. Malamai nawa ne kuke wannan? Koyarwa manzo Allah ce? Haka aka ce addinin Musulunci? Sannan mutanen nan da suka taru suka je wajen hukuma ko suka je House Assembly ɗin nan, sun faɗa abin da ya kai su, ko kuma ba kwa wajen. Sun je ne sun ce ga abin da suka je. Idan ba ku yarda ba, me na kazafi kuma a dawo a haɗa kuɗin gora ana cewa fajirai, yan luwaɗi, yan kaza kaza? Wallahi duk malamin da ya ƙara hawa munbari ya zage mu, kafatanin mu, ya ce mana yan luwaɗi, ya ce mana kawale, ya ce mana fajirai, wallahi sai mun rama. Malamai nawa ne aka kama yan luwaɗi a ƙasar nan, da wasu sun tafi lahira, da luwaɗi muka san su tun muna yara. Malamai nawa ne da sunan addini an kama su da matan mutane? Wannan abun ya isa, ya yi yawa. Kawai mutum sai ya rasa me zai yi, ba karatun ma ya gagare ku, ku zauna. Wallahi da yawa akwai malaman da suke na saura, ina saurara karatun su. In ka haɗa karatun da malaman mu da suka koya mana karatu da waɗanda muka ji iyayen musu ne, wallahi sai kaga kawai tatsuniya kuke zuwa kuke yi. Sai malami ya hau kan mumbari ya awa 2 ya sauka, wallahi tallahi ba za ka ƙirga adadin ayoyin Qur'anin da ya ja ya fassara su akan daidai ba, sai dai ka ji kawai soki burutsu da la'antar mutane. La'antar al'umma ake yi suka shigo addinin Musulunci? La'antar al'umma sahabbai suka yi? La'antar al'umma manzo Allah ya koya wa mutane, amma haka suka shigo addinin Musulunci? Ku zagi mutum haka kurun, ku ce mai dan luwaɗi, ba ku ga inda ya luwaɗi ba, ku ce masa kawali, bai kawalce yalka ba, haka kurun. Kuma duk wanda aka zo aka kama aka ce ya kawo inda ya ga luwaɗin nan ko kaza, ido ya raina fata. Saboda ƙasa ta zama ba doka, ba a neman haƙƙin talaka, ba ka da iko in ka je kotu ba za a bi ma haƙƙinka ba. To mu ma kotun mu mumbarin mu, duk mutumin da ya ƙara hawa mumbari ya tsine mana, ya la'ance mu, za mu hau mumbarin mu na TikTok ko Facebook ko fim ɗin mu, wallahi mu zage shi, mu tsine wa masa, mu la'ance shi shi ma. Dan haka ba dan fim ba ne kadai dan luwaɗi. Duk kasuwar duniya da ka sani, kowace dan kasuwa ka shiga, akwai ƴan luwaɗi a kasuwar, akwai kawalai a kasuwar, akwai mazinata. Laifi ne da kowa yake yi. Dan haka kowa ya gyara ya daina. Ba mu ce mu ba 'yan iska ba ne, mun ji, tunda sunan da kuka raɗa mana kenan a duniyance. Amma wallahi ba za mu lamunci wani malami, duk malamin da ya ƙara hawa mambari ya tsine mana irin wannan zagi, yake mana zagin kare. Ba mu ce kar ku soki fim ba, ba mu ce kar ku ce fim ba kyau ba, ba mu ce ku ce fim bai halatta ba. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Ba shi kaɗai ba ne abin da bai halatta ba a abubuwan da mutane suke cin abinci. Ka je kasuwa ka gani yadda ake gudanar da kasuwanci. Bankunan ku da kuke rayuwa da su, Dukkan su riba ce take mallakar su. Ya kuka yi da su? Kowa kansa ya sani. Amma wallahi ba mutumin da zai ƙara zagin mu da sunan da'awa, tunda ƙasar ba doka. Duk mutumin da ya zage mu, ya ƙara la'anta mu, ya mana irin wannan zagin wulakancin, wallahi tallahi sai mun rama. Sai dai ƙasar ta zama 'yan iska ne suke jagorantanta kowane ɓangare. 'Yan iskan malamai su fito, 'yan iskan 'yan fim su fito, 'yan iskan 'yan wace kasuwa duk su fito. Mu iri irin mu 'yan iskan mu taru mu ta zagin ƙasar, mu lalata, mu ci mu yi da lalata ta. Amma ƙasar Najeriya lalacewa ta kashe 60 waɗannan malaman ne 'yanci da addini, waɗannan malaman ne wanda suke da sunan malanta suke zuwa gabanin shugabanni suna faɗuwa, suna zub da mutuncin al'umma, mutuncin shugabanci. Wannan shine magana. Is enough, ya isa, wallahi mun gaji. Assalamu alaikum. Kashe mana.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci.